Ya taimaka mana a cikin abubuwan da muke yi a dare da rana. Bayan haka, mun ba da wannan invitation ne mainly ga mutanenmu wanda suke ta ɗawainiya da kaiwa da kawowa na media. Su ma wakilci aka yi. Na ce a kirawo mutum biyar biyar daga local government da kuma conventional media, radio kenan, wanda su ma an kira su. Na san na gani kamar list da aka bani ya tafi kusan mutum 40. Dalili na wannan kira ba wai kuku kadai ba ne, akwai wani segment ɗin mai ƙarfi, shine 'yan uwanmu da muka haɗu da su na jam'iyyar APC, wanda ba mu sa su a cikin wannan gayyatar ba, saboda akwai tarurruka guda biyu da nake so mu yi kafin mu sa su. Mun yi na farko da shugabanni da sakatarori na jam'iyya tare da ku da wasu a cikin kunan. Yanzu za mu yi da jagororin akalla wanda suka fi zamewa stakeholders a ƙananan hukumomi 16, akalla mutum goma goma. Za mu zauna tare da su da wasu mutanen namu, mu sake gabatar da kanmu. Eh? Mu sake gabatar da kanmu domin sake jaddada shirye-shirye na wannan tafiya. Bayan haka za mu zauna da kuma shugabancin a local government 16, su EXCO ɗin da shugaba da sakatare na mazaɓu gaba ɗayansu za mu zauna tare da su mu tattauna, su ma mu yi musayar ra'ayi tare da su. Saboda haka abubuwa guda biyu su ne dalilin da ya sa na yi wannan kira. Na farko dai, mu samu interactive session, ma'ana a tattaunawa a tsakaninmu na ɗan bada lokaci ɗan kaɗan bayan na yi jawabi, a ɗan yi tambayoyi a cikin jawabin da zan yi a kan tafiyarmu da muka taho wadda ta kai shekara 2. Na biyu kuma, na sake samun dama da zan gana da ni da kuɗin ga baki ɗaya, musamman wanda suke ta mana ɗawainiyoyi na yau da gobe. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan so in kira ƙananan hukumomin a guda 16 'yan social media ɗin wannan ƙaramar hukumar da suka zo su tare da, na san akwai shugabanninmu, akwai shugaba, akwai sakatare, su ma su miƙe na gansu a idan na kirawo. Za mu fara da Rogo Local Government. Fatan har nawa ka zo? Ok, to yayi kyau. To yayi, yayi, yayi. A ƙara yawa. Ya aka yi sai mutum biyu?
Sun ce Ramadan za su Ramadan za su.
Wa? Shi ne na ci da Ramadan da shi wannan. Eh, kace suna ƙara suwa? To Allah ya sauka. Tudun Wada fa? Gambo kuno ne? To yayi. Doguwa fa? Har kuka iya ƙarasowa? Ko an gyara hanyar hero ne? Ta iru iru ya kai kuka yi yawa haka ku? To yayi, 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 yayi. Bebeji, Bebeji. Rano. Kibiya. Bunkure. Sumaila. Takai. Albasu. Ajingi. Gaya. Garko.
Wudil. Ina ganin an haɗa ko? Ko ina an yi ko? Ina 'yan radio media fa radio? Na ce a ciki mana. Kai, no, gashi nan a 'yan radio, dukkanin kuna cikin 'yan radio? Duk kuna ciki? Duk suna ciki? Mutum ne suka zuwa 'yan radio ɗin? To shi kenan, shi kenan, to ku zauna. Kai, wannan me suke yi a nan ne? Kai me kake a nan? Wanda ba aiki yake yi ba bai kamata ya zo ya zauna mana a nan ba. To, kamar yadda na yi jawabi, mun ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma muna sake godiya a gare ku, domin duk wanda bai yi godiya ga Allah ba, ga mutane ba, ba zai gode wa Allah ba. Rawa da kuka taka da pre da after election abin yabawa ne. Alal haƙiƙa, halar da za ka yi waje. Alal haƙiƙa, ita dimokuraɗiyya, alamu da za ka iya ganewa gwamnatin dimokuraɗiyya ce, abubuwa ne guda biyu. Idan babu wannan, to ba dimokuraɗiyya ake yi ba. Idan kuma wannan abin suka samu rauni, to dimokuraɗiyya da kuma zaman ci gaban al'umma shi ma sai ya samu rauni. Akwai majalisa wadda mutane suke zaɓa su je su wakilce su, domin representation ne. Mutane ba za su iya haɗuwa gaba ɗaya su aiwatar da gwamnati ba, sai sun samu wakili. Domin sun samu wakili, sun ba da damar su ga shugabanni, kamar shugaban ƙasa, gwamna, shugaban ƙaramar hukuma. To dole aya za ku rufe mana. To dole ana neman a samu waɗanda su kuma za su ringa bibiya su ga ba a yi shortchanging kowa ba, a 'yan majalisa kenan. Na biyu sai ɓangaren media. Wato ita media ita ce kanwa uwar gami ta dimokuraɗiyya da abin da ake ce ma good governance. Idan wayannan ɓangarori guda biyu suka samu matsala, to dimokuraɗiyya da tafiyar ƙasa za ta samu matsala. Duk matsaloli da ake ta samu a yanzun nan haka a good governance a Najeriya yana da alaƙa ne da inda majalisu a ƙananan hukumomi da jiha da ƙasa suke taka rawa. Haka irin rawar da 'yan jarida suke takawa da masu magana a kafafen yaɗa labaran. Wayannan guda biyu inda a ce za su yi aikinsu yadda ya dace, in accordance with the Constitution of the Federal Republic of Nigeria da kuma international norms na democracy da good governance, to da za ka ga abu ya miƙe. Don haka dole ne akai-akai mu ringa yi wa kanmu bita, muna jan hankalin junanmu wajen ganin duk abin da za ka faɗa, ka faɗa alkhairi. Haka kai ma da kake wakilci, ka yi abin da za a ga cewa ya yi daidai. Lokacin da aka ce ku ɗin nan kun zauna kare ƙarya kuke yi domin biyan buƙatar kanka ko don ka burge wani, to an shiga matsala. Duk lokacin da aka ce kai kanka ka sai da conscience ɗinka, za ka iya aunawa a zahiri, ka san cewa gashi abu wanda zai amfani al'umma, kowa ne yana da amfani a al'umma, to in ma ba za ka iya ƙara masa ƙwarin gwiwa ta yabansa ba, to ya kamata a ce ka yi shiru. Ba ka dinga ƙirƙirar ƙarya da kullun zagi da cin mutunci ba, ko kana zuwa da labaran ƙarya irin yadda mutane suke yi, suna ganin kamar burgewa suke yi. Masu ƙirƙirar ƙarya ya kamata su sani yau shekara 1440 da wani abu, Allah subhanahu wata'ala ya gaya wa manzon Allah sunansu, kuma ba wanda ya isa ya janye wannan sunan. Ya ce, "Ya ayyuhal ladzina amanu idza ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin." Duk lokacin da wani fasiki ya zo muku da magana da labari, fatabayyanu, ku bincika ku gani, an An tasibu qauman, saboda kar ku je ku afka cikin shirme, ku waye gari kuna masu nadama. Kuma duk wanda zai yi magana, Annabi ya ce falyaqul khairan aw liyasmut, ya faɗa alkhairi ko ya yi shiru. Asamtu naja, suka ce shirin ma a wani lokaci tsira ne. Amma lokacin da aka yi aikin alkhairi ka kasa faɗar aikin alkhairin, kuma ka kuma kasa kare aikin alkhairin, to hatsari ya zo a cikin al'umma. Da haka ku da kuka ɗauki wannan aiki, kar ku ringa zaton dan ba ba ku Qur'ani ko rataya ba, ku yi zaton kun tsira. Kuna zaton duk maganar da aka yi ta wakilci, duk maganar da aka yi za a tashi mutum a tambaya, ku ringa zaton wai shikenan, ai wayannan da aka rataya Alqur'ani a cikin majalisa ko kansuloli su za a yi. A to ya za ku yi da maganar Allah da ya ce wabtaji fi ma ataka Allahu darul akhirah? Kada ku manta ka nema da abin da Allah ya baka gidan lahira. Wala tansa nasibuka, kada ka manta rabanka fi duniya, a nan duniya. Fasin kama hasanallahu alai, ka kyautata kamar yadda Allah ya kyautata maka, ya baka zalaka ta magana, ya baka zalaka ta rubutu, ya hore maka mallaki wannan babbar wayar da basira da hikima, to kai ma ka kyautata kamar yadda Allah ya ima wannan. Domin me? Domin summa latus'alunna yawma izin anin na'im. Allah ya ce wallahi sai ya tambaya. Ni'ima ce wannan abin da kuke kallo. To ba tare da bata lokaci ba, ina so na yi mana ɗan karatun baya ne ɗan ƙanƙanin lokaci don ku, saboda in an haɗu ya kamata a ce an sake re-engineering, a sake jaddada wa a tsakani na irin nasarori da muka samu daga farawarmu a wannan tafiya. Domin da yawa yanzu ba sa ganin ɗan majalisar ko ba za su ji labarinsa ba, ku ɗin dai ku ne waɗanda kuke iya ɗaukar saƙon ku je ku kai. To wannan minti 30 da zan ɗauka ko 15, na san ba zai ishe ni na yi cikakken jawabi na abubuwan da muka yi a Kano South da Najeriya gaba ɗaya ba, wanda in mun ce mun yi ba wai ni kaɗai na yi ba, haɗuwa muka yi gabaki ɗaya mu muka yi tare da ni da ku da mutane da suka zaɓe mu, da ma wanda ba a zaɓen ba a yi da su ba kuma yanzu sun zo suna ba mu gudunmuwa 100% duk tare muka yi. Amfaninku ku ƙara samun hujjoji da dalilai. Shi yasa na ce a gurguje a gurguje zan yi, in na ba ku kai kuma sai ka je da hikima da basirarka ka sake jawabi na yanda yake. A da wannan nake kallon mun kawo wata matsaya mu a Kano ta Kudu da wanda muke tafiya tare da su. Zage-zage mara hujja shi yake zagi. Ba ma so ko sai an ta yin zagi, sai an ta cin mutunci, sai ka yi ta kaza, sai ka yi ta kaza. Amma abin da zaka ɓatawa mutum shine an yi muga abin da muka yi, gaya mana abin da ka yi. In ya faɗi ɗaya, ka gaya masa 10. In kai haka to fa za ka ga zagi sai ya ringa ƙarawa. Kowa abin da aka koya masa a gidansu shi yake yi. Wani abin da aka koya masa kawai zagi, a tuttura musu ashar. Kai hujja ita ce taka. Idan an yi ka sake faɗar mun yi kaza. Idan an ce kaza, wani ya ce ai jiya ta fi yau, jiyan shekara 16 da yau ɗin shekara 2, ai sai ka koma gida ka gode wa Allah da har ma aka fara haɗa mu a cikin wannan. Don haka idan na yi a gurguje a gurguje, a cikin wannan satuttuka masu zuwa zan bar ƙananan hukumomi su fara yi daga gobe. Kowace ƙaramar hukuma za su zaɓi mutum 2 zuwa 3 su je su sai awa ɗaya a gidajen rediyo 5 zuwa 6 da social media, su yi jawabin irin nasarorin da muka samu a wannan ƙaramar hukumar. Ni zan fi ba da muhimmanci na abin da na yi a majalisa, amma dai ina ganin ko zuwa yanzu alhamdulillah. Kuma ina son sake jan hankalin mutane, duk maganar nan da ake yi har zuwa yanzu budget ɗaya muka yi na 2024, kuma budget ɗayan nan ma har yanzu nan muna da ayyuka a ciki, ina lissafi wajen guda 14 wanda ma ba a fara su ba, banda wanda aka fara ba a gama ba. Muna da budget na 2025 wanda Zane-zanen ko kuma abubuwan da muke cikin wannan budget ɗin duk suna nan. In Allah ya yarda, da an fara aiwatar da kasafin kuɗin, za mu zo mu yi wa mutane jawabi. Na san muna da wani budget ɗin na 2026 in Allah ya kai mu lafiya. Na 2027 za mu fara shi. Muna fata da addu'a Allah ya sa mu za mu gama shi. A gurguje, a gurguje, duk wanda zai iya tunawa wannan sanda muka yi yaƙin neman zaɓe, da sanda muka je Kwanar Ɗangora muka ƙaddamar da yaƙin neman zaɓenmu. Kafin wannan lokacin da muka yanke shawara muka fito, ko lokacin da muka yi waccan fitowar, ina so kowa ya ɗauki biro da takarda ko a wayarsa, duk wani abu da yake son a yi masa jawabi nake so ku yi. Ba na so na yi da 'yan jarida, saboda ku ne kuka fi zamewa ganau, ba ganau kuma jiyau ɗin ma za a ce, domin da naman da aka dafa da wanda aka soya ko wanda aka gasa, waye fi ganin wuta? Don ga shiga ta duk abin da wani zai je ya faɗa, ku ne a ƙaramar hukuma. Idan mun faɗa, alabashi wani ya fito ya ce mana ba haka ba ne a wannan ƙaramar hukumar. Saboda haka za mu bar jagororinmu a ƙananan hukumomi tare da ku, ku je ku daga wannan satin na gobe, daga gobe Asabar, ku yi taking over, ku je ku yi ta yi. Duk wanda zai zo ya challenge ɗinmu, ya zo ya challenge ɗinmu. Dama abin da muke so a tuna mana abin da muka kasa. Kamar yadda na ce, idan duk za mu iya tunawa a nan wajen, idan duk za mu iya tunawa, mun yi abubuwa na alkawari da muka yi a majalisa, shine za mu yi duk mai yiwuwa wajen general abin da muke son mu cimma, shine wato social justice da human right. Ya danganta da mutum yadda ya kalli social justice da human right ɗin nan. Social justice, abin da muke nufi, yi wa ita rayuwar adalci da kuma ba wa mutane haƙƙi, human right kenan. To yaya za ka yi wa rayuwa adalci? Ta yaya za ka yi mata? Da kuma ba wa mutane haƙƙinsu, kare musu martabarsu. Sai muka ɗauki abubuwa guda uku, muka ce za mu ta yin magana akan wannan abin a dunkule. Amma abin da zai karewa mutane martabarsu kowanne ne a doron majalisa wanda ya zo a daidai doka da oda namu, wanda ya faɗo cikin exclusive legislative list, wanda aka bari majalisar ƙasa ta yi doka a kansa, to zan yi magana a kansa in Allah ya so ya yarda. Idan ma ka ji ba mu yi magana ba, kana da iko ka tambaye ni me yasa. Duk ba laifi. Misali, zan tuno mana da wani abu guda ɗaya. Lokacin da muka shiga, muna shiga sai jawabi ya bayyana cewa an sai da Malam Aminu Kano International Airport. Muka yi duba yadda aka yi agreement na sai da Malam Aminu Kano Airport, muka ga kuɗin da aka sai da ita, wato a cikin shekara ita Malam Aminu Kano Airport ɗin nan tana iya haɗa kuɗin. Muka ga cewa suwa aka sayarwa, wasu mutane ne a Southern America da wasu 'yan cikin gida. Ita wannan airport legacy airport ce, premier airport ce, domin nan jirgi ya fara sauka a Kano. Kuma muna da al'ada, muna da ɗabi'ar mu, muna da komai namu iri ɗaya ne. Mu bari wannan airport ɗin ta zama ba a hannunmu ba, akwai hatsari. In ma za ta zama ba a hannun ba, to a sai da ita a bisa ƙa'ida, kowa yake so ya zo shi ya sa kuɗinsa. Duk Najeriya ina jin mu ne jiha na biyu wanda suke harkar jiragen sama, ko ka ce mu ne na farko, domin ina jin a nan garin dai wanne jirgi ne a nan garin wanda yanzu nan haka yana aiki, ba ma wanda suka daina ba? Akwai Azman, akwai wanne ne, akwai wanne ne, ga Rano, ga me, ga Azman, ga Umza. Kuma ita Kano ta Kudu ma kawai jiragen guda biyu take da su, tana da Azman, Tana da Rano Air. Saboda haka stake ɗinmu a ciki yana da nisa. Muka ce ba mu goyi baya ba. Muka tsaya tsayin daka, ba wai ka yi motion ɗin ba, duk wanda ya ce ma ya yi motion, tambaye shi me ƙarshen motion ɗin nasa a majalisa. Muna yi, gwamnati ta bi mu, ta kalli abubuwa da buƙatar da muka yi, kai tsaye ta ce ta soke cinikin, ta dawowa da mutane airport ɗinsu. In mun batta a hannun wayannan mutanen, ba mu san irin mutanen da za su je su ringa shigowa ko fita ko me za ka shigo da shi ba. Ina kallon wannan abin ba wai Kano ta Kudu kawai muka yi wa ba, ƙasa muka yi wa da ma kowa da baki ɗaya. Har yanzu a wannan lokacin aka fara yajin aiki akan ƙarin albashi. Ni ne da yawunku na gabatar da ƙuduri a majalisa cewa shugabannin majalisa su zauna da shugabannin ƙodago, kada a bari a je a yi yajin aikin nan. A kalli bukatunsu. Da aka zauna da su, a cikin bukatunsu da suka faɗa har da ƙarin albashi. Aka roƙe su kuma kasi yajin aikin wa shugabanni za su je su zauna tare da shugaban ƙasa. Da wannan ƙudurin aka bi, aka bi, aka bi. Yau duk mai ɗaukar 35,000 a ƙarƙashin wannan jagorancin motion ɗin namu, ba a ƙara albashin ba, 35,000 ƙodago suka janye. Har yanzu ina kallon lokacin da aka zo ana rigima na buɗe bodan Nijar. Matsaya biyu muka ɗauka a kan Nijar. Zan fara da ta farko. Ta farko ita ce an yi juyin mulki a Nijar. Najeriya ba ta yadda ba. Abubuwa ya zo shi ana neman a samu ƙwaƙwaran rikici tsakanin Najeriya da Nijar. Muka ga idan aka bari babu wanda za su haɗu da matsala kamar ƙasashe guda bakwai da suke da iyaka da Nijar, da kuma mu wanda mu ne kasuwar wannan jihohin guda bakwai, mu ne kuma kasuwar Nijar. Wanda za su fi cutuwa kai tsaye jihar Kano. Muka tsaya tsayin daka, muka kai ƙuduri, muka yi ta hira da 'yan jarida, muka yi jagoranci, har Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ba a je an faɗa wannan yaƙin ba. Wanda yake ganin yaƙi wani abu ne, ya tsauna ya kalla Al Jazeera ya ga abin da ke faruwa a Iran da Isra'ila ko Hamas. Ga wanda bai san dimokuraɗiyya ko kuma baya son ya san alkhairi, gani ake yi wannan abin mai sauƙi ne wanda dole sai majalisar dattijai ta yadda. Da mun yi shiru a wannan lokacin an yadda, da yanzu nan halin da muke ciki mu ma ba mu san halin da ake ciki ba. Albarkacin zaɓen da kuka yi. Ana cikin haka an zauna watanni saboda rufe boda da Nijar da Najeriya ta yi. Muka yi kira ga Najeriya cewa ta buɗe bodan Nijar. Jiyan nan muna tare da wani babban ɗan kasuwa, yana gaya mana a branch ɗinsu a duk wata sukan tashi mota trailer ta fi 40 daga wajensa kawai zuwa Nijar. Abubuwa da yawa da ake yi na harkokin yau da gobe, kasuwa, kaiwa da kawowa, cinikayya da duk abin da ake yi ɗin nan, muka zo muka ce a'a, dole a buɗe wannan boda. Gwamnatin ƙasa ta yadda saboda wannan kiran da muka yi, aka buɗe boda, aka ce a ci gaba da mu'amala. Wanda suka tattara mana alƙalma, ko jiya da daddare ina kasuwar Singa, na je na yi musu magana, suke sake tabbatar min da cewa duk da matsalar da ake da ita da Nijar da sauran ƙasashe na diplomasiya, akalla dai an samu ƙofa an ci gaba da kaiwa da kawowa. Idan baka san amfanin da muka yi ba, duk wanda ya je sayan rago bana ko saniya saboda Nijar ta ce ba za a shigo da ita ba, ya san abin da aka yi. A wannan abin da mutane ba su fahimta ba, yanzu ana ta kukan kwacen waya, ana ta kukan faɗan daba a Kano. Yara 'yan cikin garin nan sun tamfatsa kudancin ƙasar nan da Abuja, su ne suke jari bola. Kowa ya kasa tsayawa a Kano ya tambaya, shin me ya janyo wannan matsala ne? Da an tashi kawai abin da za ka yi sai suka, sai suka. Amma ga magana mai sauƙi shine rufewa bodar Nijar da aka yi Da cikin garin nan na Kano a wata ɗaya kwana 30, kwantena ko kuma mota wacce take kawowa kwantena hurhudu take ɗauka. A wata ɗaya ana kawowa kwantena sama da guda 5,000. Duk wanda yake cikin garin nan ya sani, ya je gidan kaya ya gani wanda Ɗahiru Mangal da sauran wanda suke kawowa kaya ake yi. Yaran nan su je su yi dako na sauke kayan, yaran nan su bi kayan nan kasuwa su je su sauke, a rabawa masu kaya. An shigo da polisi, yaran nan gaba ɗayansu an ce an daina. Dainawar da aka yi ya sa yaran nan suka rasa aikin yi. Dama ɗan adam kullum ko dai ka bashi aiki ko ya baka aiki. Yau ga abin da ke faruwa, amma kowa ya yi shiru, an kasa ma bita a tsaya. Mu tunanin da muka yi na a buɗe bodar a ci gaba da mu'amaloli kamar yadda ya kamata, mutane ba ma sa hange. Gashi nan da an kalli ko an duba abin da muke yi ko an yi tunani da kamar yadda muke yi, da yanzu ba ma cikin wannan matsalar. Jiya nake gaya wani ɗan kasuwa cewa idan ba su kiyaye ba suna ganin wannan abun wasa. Yaran nan da suke yin wannan abun ana yaɗawa a social media, waye zai ɗebo kayansa daga Turai ko ya ɗebo kuɗinsa ya zo ya buɗe factory a Kano da har za a samu aiki? Waye zai ɗebo kuɗinsa ya taho cikin Kano? Irin wannan abun problem ne. Mun kasa yi wa kanmu faɗa. Har yanzu idan ka duba abubuwan guda biyu, wayannan ƙudurrukan da muka yi guda biyu a Nijar, wallahi ni ko iyaka su alhamdulillah, kuma da mun bibiye su har zuwa ƙarshe, da za ka ga cewa yanzu problem ɗin da muke ciki a wannan garin namu ko ma a arewacin Najeriya da bai kai haka ba. Wanda suke janyo motoci daga Kwatano su biyo Nijar su kawo garin nan, direbobin nan da masu yi musu fitan motocin nan, da direbobin motocin waɗancan da suke kaiwa da kawowa, da masu kiliyarin da ake shigowa da motoci yau, da aka ce a'a, maimakon a shigo da mota yau da bindiga ake shigowa. Waye kuɗaɗe muna ƙididdiga, gwamnatin Najeriya tana ɓadda banda budget ɗin da ke ciki. A dunkule in aka gaya ma yawan biliyoyin nerorin da ake sabisin ɗin sojoji da wayannan tsaron, wallahi hankalinka sai ya tashi. Kuɗin da za a yi hanya, a ba da ruwan sha, a ba da wuta, a yi abubuwa na makarantu da lafiya, yanzu a wannan tsaron ake kare su. Shi kuma tsaro baya yiwuwa da bindiga. Dole doliya sai ka yi shi da bindiga da ƙarfi, kuma ka zauna a ɗaki. Gashi nan ana maganar Iran da Isra'ila, gashi nan missile suna kaiwa da kawowa, amma kuma ko yau an ce jakadun Europe gaba ɗaya za su zauna da jakadan a Iran domin warwarewa matsalar. Kowa ya yi shiru. 'Yan siyasa kawai abin da suka fi so an ɗauke musu hankali kawai sai zage-zage, wanda mu wannan shekara ɗaya da wani abu sai da muka hango wannan matsala, ya kamata a ce a yi wannan. Ina ganin kun san wannan abin. Sanda aka fara rigimar Hamas da Falasɗinu da Isra'ila, sun mutum 8,000 kawai aka kashe. Muka ce Najeriya ya kamata a ji matsayinta, domin na fahimci ko na saurari hudubobin malamanmu da maganganu da rubuce-rubuce da kuke yi, kowa yana Allah wadai da abin da Isra'ila take yi wa wannan yanki, musulminmu da Kirista. Lokacin nan mutane sun gudu cikin coci an je an kashe su, sun gudu masallaci an je an kashe su, sun gudu asibiti an je an kona su a gidajensu, yara ƙanana. Duk Najeriya muryar ku ce ta fara yin magana cewa Isra'ila ba ki kyauta ba, azzaluma ce ke, ki daina wannan zalunci. Kuma gwamnatin Najeriya ya kamata ta tashi ta yi magana akan wannan abu. Da yawa sai da aka yi yau aka yi gobe a majalisa ana fama tukuna aka banni na yi magana, ana ganin Najeriya ko gwamnatin Najeriya ba za ta goyi baya ba. Allah ya taimake mu, shugaban ƙasa da tawagarsa sun yi tafiya zuwa Saudi Arabia, Riyadh. Shugaban ƙasa ya je shi ya tabbatar da cewa ya goyi bayan maganganun da muka yi a majalisa, kuma Najeriya tana kira a zauna a kan teburin sulhu, a yi sulhu, a daina kashe mutanen nan.
A gurguje a gurguje, duk da ba a jere muke yin abubuwan namu ba. Gaya, Wudil Gaya a nan gurin na faɗa. A hotel ɗin can da muka zauna, da ran da sai da muka yi press conference akan wannan. Da sanda muka ɗauko ƙididdiga na yawan mutanen da suka mutu a 2002 da 22. Record ɗin nan yana nan. Kowa ya sani ana yin fashi a hanyar nan. Rabiu da sanda muka yi meeting suka tafi, mun gama taro a nan garin sun tafi hanya, an je an tare su an yi musu fashi saboda hanyar ta lalace. Shekara 17 aka yi ana aikin nan. Gurin da bai fi kilomita 40 ba, duk an gama 500 da wani abu, amma ɗan wannan gurin an ƙi gamawa. Mutane kuma suna ta mutuwa. Da goyon bayan ku da yardar ku, da na aika da takardu, takardu ba su yi ba. Muka zo muka yi ƙuduri, lokacin da muka yi ƙudurin nan, muka je mu gindin mota, muka je muka samu mutum 20 da wani abu sun ƙone saboda yanda hanyar nan take. Allah subhanahu wata'ala ya sa muka yi ƙuduri. Ƙudurin nan da muka yi, shugaban ƙasa ya gani, yau ɗin nan an ba da aiki, kuna kallo masu aikin nan sai da suka zo su gida, 'yan triacta suka tabbatar mana su aka ba wa aikin biliyan 120 da wani abu su je su gama. Yau suna sayi albarkacin motion ɗin da muka yi, albarkacin zaɓen da kuka zo kuka yi a wannan lokacin. A gaya mana a cikin shekara 16 ko kuma daga farkon dimokuraɗiyyar nan zuwa yanzu abin da aka yi na ba da wannan aikin na biliyan 100 da wani abu don a je a yi irin wannan aikin a Kano South. Bayan haka, bayan an gama yanzu nan haka an je ana yin aikin. Sai maza motion ɗinmu wanda shi ya fi kowanne muhimmanci, wanda da an yi wa wannan da shi kenan, alhamdulillah Allah ma ya sa can ga Sani Zuga, tsohon sakataren karamar hukuma ne a Takai. In ka tambaye shi cak yanda yake sa hannu da, ko ga Sani Hamen nan, shi ma supervisory councilor, councilor zaɓaɓɓe har sau nawa. Ga malam ya yi shugaban kwamitin shari'a. Ga gyare tsohon nama Ali Haya ya yi ciyaman a Sumaila local government sau biyu, shi nasa da ya yi ana shiga kuɗin, kuma ya yi vice chairman ana shikawa. Fate alhamdulillahi kwanan nan Fate ya yi councilor kwanan nan, kwanan nan. Saboda haka shi zai gaya mana irin kuɗin da aka ringa shika musu da irin nasarar da suka samu. Ga Zubair Hamza nan ya yi ciyaman sau biyu, ya kuma yi vice chairman. Ni da shi yake gaya mana tun kuɗin lokacin da randa a wata ɗaya suka iya samun sama da naira miliyan 300. Ba ci wane duk yawon da muka yi da ku muka yi yawo a jihar Kano. Ina so mu duba map ɗin Kano State, za ku ga Kano South ita ce 2 bisa 3 na faɗin ƙasa. Idan ka haɗa Kano Central da Kano North, ba ta yi rabin Kano South ba. Ƙananan hukumominmu 16. Ka ɗauko tun daga Kiru, ka tsallake ka tafi wajen Doguwa, ka shigo ta Tudun Wada, ko kuma can daga Rogo, daga nan ka zo Sumaila, ko ka tafi Ajingi, ka biyo ta gefen Albasu, ko Takai ka zaga ka ga yadda muke da kwazazzabai. Wannan abin yau ɗin nan ni na sani cewa bana kwana biyu kwana uku kana sanata ba aiko ma da request na kuɗin makabarta a ƙauye ba. Ga su nan, kuɗin makabarta nawa kuke biya? Sai fa da ta kai ta kawo sanatan mu guda ɗaya daga cikin jagororinmu, distinguished Senator Rufai Sani Hanga, irin wannan request ɗin da damu da ake yi ya sa ya ɗebi kuɗinsa aka so likafani da tukwane ya raba a makabartu, amma wasu suka zo ana mocking ɗinsa ana dariya saboda mutane Ba su san yawan tambayar mu da ake yi a wannan ɗin ba. Mutum nawa ne suke mutuwa babu allikafani? Mutum nawa ne suke mutuwa ana neman tukunya? Su da suka yi aiki a local government sun san yawan likafanin da suke saya. Da malam nan, ciyaman, nawa kake ba malam a wata na sayan likafani a karamar hukumar Sumaila? Wannan fa duk kashe local government ne. Da harkar tsaro ɗin nan gaba ɗaya yanzu, ko dagaci da a bashi kuɗin doki ko a bashi kuɗin babur, yana da allowance, za a yi kaza, sun zo taro ofisin chairman, a samu wani awa bashi, a gyara masa gidansa, ya kawo larura da mai unguwa da kawunsula, duk a zo ƙananan ƙananan fitintunu. Yau ga mahaukaci ya haukace, ya je ya fara dukan mutane, a kama shi, a kawo local government, a kai shi gidan mahaukata. Ibtila'i ya sauka a guri, local government ta je ta ɗebi kuɗi, a ɗebi kaya a je a kai. Ruwa ya yi ɓarna, an yi gobara, an yi mai, an yi mai, an yi mai. Dukkaninmu nan daga mazaɓu muke na karkara. Lokacin da muka yi wannan ƙudurin a majalisar ƙasa, abin da ya bani mamaki, duk wanda suka yi contributing a cikin motion ɗin senior mutane ne, mutane irin su Adamu Aliero, mutane irin su Kalu Orji, mutane irin su Ahmed Lawan, manya-manya suka goyi bayan wannan da kiran da majalisa ta yi. Distinguished Senator Barau shi ya shugabanci zaman. Unanimously ga baki ɗaya majalisa ta ce shugaban ƙasa sai ya yi wani abu. Muka aika da communication, shugaban ƙasa ya yi godiya. Kafin sati 2 ya tafi Supreme Court cewa a ba local government kuɗinta. A Kano ta Kudu, watan 4 da ya fice, April, ƙaramar hukuma mafi ƙanƙanta a Kano ta Kudu wacce ta karɓi kuɗi shine miliyan 370 da wani abu. Wacce ta fi kowanne yawa a Kano ta Kudu ita ce Sumaila Local Government, ta karɓi miliyan 500 da wani abu da 19 da 11. Ka je ka kalli dukkanin wayannan wuraren. Amma 'yan dimokuraɗiyya, mutane ku da kuka yanzu nan da na kirawo ku, kowa daga mazaɓarsu ya fito. An bar waɗansu 'yan kiɗanka na jiyo, 'yan takanda ba kashi ba baba. Duk wannan abin ba sa ganin su alkhairi, gani suke yi ma wai wani za a cutar in an ce a ba mutane kuɗinsu a local government. Matukar arewacin Najeriya ba a dawo da harkar local government ana bawa ƙananan hukumomi cikakken kuɗinsu ba, sai mun ci gaba da zama a cikin barazana ta tsaro, sai mun ci gaba da zama a cikin barazana ta talauci, sai mun ci gaba da zama a cikin barazana ta jahilci. Dukkaninku nan malaman islamiyoyi da suke koyawa yaran mu qala Allahu qala Rasulu, ta ina suke iya samun tallafi? Jama'a, kai anaka Allahu ne ko wa yake ba ku allowance? Inda da akwai, in ciyaman ya je wajen sauka da haka za a bari? Wayannan ƙananan hukumomi, duk problem nan da ke faruwa nisa nisa da Kano. Kano, abin da Allah ya taimake mu, radius ɗinta gaba ɗaya bai fi kilomita 100 ba, shi yasa muke da sauƙi. Amma wannan maganar da nake faɗa, ka je Zamfara ko Neja ko wani guri, ka ga yadda suke cikin bala'i, wanda wancan bala'in shi yake damun mu nan. Maganar local government ɗin nan gaba ɗaya, Malam Aminu Kano a ƙarshe ƙarshen rayuwarsa an tambaye shi meye abin da shi ka fi alfahari da shi a gwagwarmayar ka ta siyasa ta wajen shekara 40. Kun san abin da ya ce? Kun san abin da ya ce? Wallahi ce yi kawai mun yi gwagwarmaya, mun shiga, mun yi rikici iya kayan da za mu iya yi, an samar da local government, wanda yanzu ɗan talaka zai tsaya kansila, zai tsaya ciyaman. Amma ka zo a ce wai sai an zo Kano za a naɗa kansila. Duk gaba ɗayanku ba mu da wayo, ba mu da hankali. Kansila sai a Kano za a naɗa, kuma wai ku da sunan dimokuraɗiyya kun yi shiru saboda yau za a saka. In an saka kuma, in ka sauka, ka kasa gaya wa mutane ga abin da ka yi. Ga su nan, ku kalli yadda suke a tsakaninmu. Har yanzu Zubairu Hanza Bai yi abin da ya fice abin da ya yi a local government chairman ba. Ga Ali Yahaya, har yanzu ribar da yake ci ba ta fice wannan abin na local government ba. Da gadar da Zubairu ya yi, bai fi miliyan 30 ya batar da wannan gadar ba. Har zuwa yanzu ba dan da wannan gadojin guda biyu da ya yi ba, ɓangaren Sumaila da kudancin Sumaila da yanzu a yanke suke. Kowace mun je Rogo, duk inda muka zaga sai a ce mana tunda Abdullahi Sani ya yi wannan aikin. Ku sani cewa yanda Allah zai tambaye mu wakilai da wanda suke ofis, kuma sai Allah ya tambaye ku wannan bala'i da ake ciki na riƙe mana kuɗaɗenmu ana yin abin da ba shi kenan ba. Shin ka yi shiru ko ba ka yi shiru ba? Eh, na yi shiru. Ka san idan na daina, in an je ɗan wata 3, wata 4, suna cewa man yana ɗan bani yar 10,000, ka ji banza. Ina yanzu ɗan kwangila a local government da zai saya shi su sai dutse, dukkan abin da za ku tsaya ana magana a kai. Don haka wannan harka ta local government, muna nan muna addu'a, muna ƙara kira. Matuƙar arewacin Najeriya duk wannan kukan da suke yi, masifar da ta sa suka ringa barin gida suna tafiya kudancin ƙasar nan, laifi yana ƙara ƙaruwa. Ba za a iya tafiya yanzu motar 'yan sanda a Kano South, na yi ƙididdiga, ina jin guda huɗu ce kawai za ta iya tafiyar kilomita 100. Guda hudun nan, da ɗaya a Rano, ina jin da biyu a Doguwa da Tudun Wada. Ko waɗanda aka bayar kwanan nan mun san irin yadda suke. Ga su nan JTF ɗin da muka kawo akan iyakokinmu, babu yadda za a yi a ringa taimaka musu. Amma inda da ciyaman da haka za ta zo ta faru. A nan nake so na sake yin magana akan maganar security. Wanda yake daga Takai, ko wanda yake daga Sumaila, ko wanda yake daga Rogo, ko wanda yake daga ɓangaren Ƙara Kiru, sun san, ko Doguwa ko Tudun Wada, sun san bala'in da muka shiga farko farkon administration ɗin nan. Ƙudurin da muka gabatar gwamnati, muka haɗu da gwamnatin Kano, muka sake magana, aka ba mu joint team na security, aka baza su JTF a ƙananan hukumominmu. Muna da ƙididdiga a cikin wata 2 a tsakanin Takai da Sumaila, gefen mu da Bauchi, an yi kidnapping ko an yi attempting kidnapping ya fi guda 50. Muna da mutane da aka kama aka riƙe a hannu. Muna da waɗanda aka kashe. Rana guda da suka je ɗaukar Sarkin Magami, sai da suka kashe mutum uku. Kai Ibrahim, ba haka ba ne? Ran da suka je ɗaukar Sarkin Kwajale, ga abin da ya je shi ya faru. A wata mazaɓa a Gediya, wani wanda muka kamo, yadda muka same shi daga Agadas ma yake da bindigogi a hannunsa. Da wasu anan muka je muka zauna da gwamnan Bauchi, sai da muka nemo jiragen sama, muka nemo sojoji na ruwa wanda nake mataimaki da mobile. A Takai ƙarfe 9 kan hanya zaka ga babu kowa. Ƙarfe 9 an zo an saci mutumin nan mai kemis. Ba kai ƙarfe 10 ba aka je aka saci mutumin nan, alhaji nan da yake sai da a Kacako, Alai Sabo, sarkin noma. Ƙarfe nawa aka je gidansa? Diddigatan wannan yankin sun dawo cikin Dutse ko cikin Sumaila ko Kano, wanda bai sani ba. Gidan hakimin Rogo mun je ini muka yi a gidan, muka tattauna saboda kidnapping da ake yi. Musa da muka ringa ba da gudunmawa bayan waccan maganar da muka ringa yi, bayan zakakuran DPOs ɗin da muka je na nemo Hussaini Gimba, kowa ya san abin da yake yi. Da ɗaya DPO da muka kawo Takai. Ba yadda ba mu yi ba, kuma muka ajiye maganar jam'iyya. Muhammad Babba lokacin yana tasa, a chairman ɗin Sumaila yana tasa, ɗan majalisar Takai yana nasa. Mun dawo daga zafin zaɓe, amma na kira na gaya musu gaskiya cewa duk wanda aka kama da duk wanda aka kashe, nauyin nan akan me yake. Akwai ranar da ƙarfe 12:30 ina zaune a gida, Ina gida muna waya, muna coordinating, bandit sun tunkaro cikin garin Magami, sun fi babur 40. Sai da na tashi Ibrahim daga bacci, na ce, "Kai Ibrahim, me ke faruwa ne a garinku?" Ya ce, "A ranka ya daɗe, babu komai." Na ce, "Allah Ibrahim?" Ya ce, "Wallahi babu komai." Na ce, "To ɗan fita da Allah kamar mita 100 daga gidanku sai ka dawo." Ai yana fita ya je ya fara magana, "Ranka ya daɗe, akwai matsala." Ya bar kuma matarsa da baba sai je ya hau bishiya da daddare ba. Bai koma gidan ya gaya musu cewa shi ya gudu ba. Da fa namiji da matarsa da babarsa da 'ya'yansa, kowa ya je yana duba gindin bishiya, wacce bishiyar yau zan kwana. Wallahi ana yin wannan bala'in a wannan lokacin, ana wannan bala'in. Ina magana da wani ɗan jihar Bauchi wanda wani wakili suna nan suna yi inda ka san a Iran ɗin nan ake. Suka kore su, ba su zo sun yi ba. Tun daga wannan Allah ya rufa mana asiri, shine attempt na ƙarshe. Kwamishinan 'yan sandan Bauchi, washe gari da muka kira Jigawa, da muka kira shi, sai da muka yi tracing inda jini ya bi da inda baburan suka bi, duk sai da aka kamo su. Da sanda mun zo muna meeting, kai Sani, kun dawo kuna yaƙin neman zaɓe da su barista, za ku kawo su Maina ku zo ku same mu. Muka yi ta jiran su, yaya yaya, suka ce ƙarfe 8 an tare hanya. Duk wannan bala'in wani ya zo ne mana surutu a gidan rediyo saboda kawai za a bashi kuɗi. Bai ma san abin da mu muke going through ba. Har yanzu idan za ku iya tunawa, har yanzu idan za ku iya tunawa akan abubuwa da muka yi na kare haƙoƙin mutane, wani mun faɗa a majalisa, wani ba mu faɗa ba, wani akan yadda za a ɗauki aiki, wani yadda za a daidaita. Bari in gaya muku wani abu. Kwanan nan wasu suke magana akan makarantar 'yan sanda, sojojin ruwa da za mu yi. Ba na so na faɗi wannan magana, ma ya zama wajibi sai na faɗi ta. A admission da Navy suka yi, muka je muka samu matsala, kashi 90 cikin 100 na waɗanda aka ɗauka wasu irin mutane ne ba mutanenmu ba. A Fatakwal makarantar take. Ba su ta yaban nan wajen. Sai da na kirawo staff ɗina, muka zauna tare da su, muka kirawo Navy, muka yi ta yi duk yadda za mu iya yi mu canza abin, ya gagara. Wani a ciki ya kira ni ya ce, "Distinguished, in gaya ma gaskiya," ce ku yi ƙoƙari ku yi irin wannan sakandaren a arewa. Sama da mutum 500 aka ɗauka, billahi lazi, billahi lazi, billahi lazi, babu mutum 50 irinku. Kuma wallahi ko Kano ma duk slot ɗin wasu aka bawa. Kowa ya kasa canzawa. Akan kare martabar irin mutanenmu kenan. Yau magana ta yi nisa, duk wanda yake da shakku ya je ya ɗauko kasafin kuɗin 2025 ya duba, zai ga yadda gwamnati ta yaddar mana kuɗi naira biliyan 5 na miliyan 5,000 kenan na take up standard Navy School a Sumaila. Da wani zai ce mun je mun kai, wato mu mutanen Kano ta Kudu ba mutane ba ne. Command Secondary School ba a cikin garin nan take ba? Ta Air Force ba a Kano North take ba? Mu mutanenmu ba mutane ba ne dan na zama deputy chairman na Navy, mun je mun yi mobilizing a zo a yi shikenan, saboda mu duk kudu kudawa ne. Har yanzu dai irin wayanda ake kora daga aiki, aka kori wani mutumin mu, ba miƙewa muka tsaya muka yi magana sosai sosai ba cewa dan me za a yi haka? Dan Kano ne. Akan maganganunmu na matsalolin da ake faruwa yau a Kano, wannan faɗan daba, duk lokacin da aka yi ƙididdiga ta shaye-shaye sai kaga Kano mu ne na ɗaya.
Jiya da nake sake samun wani labari akan shaye-shayen nan, wallahi hankali na ya tashi. Tare da ku muka yi yakin neman zaɓe. A gaya min, kada wanda ya rufa min asiri, ina so kuma a yi kotun ɗina. Yaushe muka taɓa tafiya yakin neman zaɓe na cewa mutane ko na gansu da makami, muka bari suka ɗauki makami suka biyo mu? Duk inda muka zaga, ina muka taɓa zuwa aka samu matsala da makami? In dai tafiyar mu ce, ba za ka ga makami ba, amma mun haɗu da wasu bayan da za ka iya yi. Su ma kuma in na ƙasa da mu ne wanda za mu iya hanawa, mun yi magana kar a yi. Saboda wa za ka je ka sara? Lokacin cewa za ka yi abokanan rigimar ka APC ne ko? To da ka sassare su a wannan lokacin, yanzu kuma ya za ka kalli irin su? Ana ta neman wai da yaya za a yi maganin yawo da makamin nan. 'Yan siyasa, haba, ku daina renawa mutane hankali. Kun fito da makami, kuna neman yadda za a yi maganin yawo da makami da faɗan daba a cikin gari. Atamiruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala taqilun. Atamiruna nasa bil birri, kwa ringa umarnin mutane da kyakkyawan aiki, wa tansawna anfusakum, kuna mantar da kawunanku, afala taqiluna, ba za ku yi hankali ba? Yau idan ana so a daina faɗan daba a Kano, abu biyu za mu yi. Abin nan da za mu yi shine, waye yake ɗaurewa 'yan daban nan ko yawo da makamin nan a Kano ya daina? Ɗaya kenan. Na biyu, waye yake ɗaurewa gindin shaye-shayen nan? A nemo inda ake shaye-shayen nan a daina. Saboda haka mutanen gari, yanzu jiya muna zaune a kasuwa da daddare wajen wani, muna cikin yin hirar kawai babarsa ta bugo masa waya. Ɗan kasuwa ne fa, zai je ya gaishe ta a wani unguwa a Kano. Ta ce wai kar ya taho, ya je ya tafi gidansa kawai, yanzu ana faɗan daba. Maganan nan fa lokacin ƙarfe 9 ma. Sai shirye shirin ɗiban wai da sunan mafarauta ana ta ba mutane makami. Ina Umar na ce nan ya yi gogulin ya ɗauko min muryar shugaba mai magana da yawun 'yan sanda na jihar Kano. Ya faɗi dalilai da yake ƙara faɗan daba a cikin garin Kano. Dalilansa da ya faɗa shi ya ce har da ɗaure gindin gangi da ake ta yi da fitowa da makami a cikin mutane a gindin gangi. Yau jami'an gwamnati su suke karya wuka suke ɗaure gindi na wannan abin. Ana kashe mutane, amma ba za mu iya gaya wa kanmu gaskiya ba. Atamiruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala taqilun. Ya kamata mu rage level na yaudara. Saboda haka in za ku iya tunawa, rigimar da faɗan daban nan yana da alaƙa da ƙwaya. Isau biyu a majalisar ƙasa ina magana akan ƙwaya. Sai da tashi na gaya colleagues ɗinmu cewa wannan maganar ƙwaya da ake yi fa, ta gaba ko ta baya muna da alaƙa da ita. In kowa ya isa a ofis ɗin yaƙin neman zaɓensa, ko sanda zai fita yaƙin neman zaɓe, ko a gidansa ko a yaransa, ya tsaya ya ringa yin faɗan ƙwaya, ku gani za a ci gaba da shan ƙwaya? Na biyu, jaridar Daily Trust ta fito da yadda ake fataucin ƙwaya daga Abuja zuwa jihohi. Ta fito da yadda yara suke shan ƙwaya suke kasa zuwa makaranta. Ta fito da yadda yara suke shan ƙwaya suke yin irin wannan kashe-kashe. Jiya san na turo maka wani mutum, wani yaro, wata irin wuka wai ya shiga gida kawai an zo ya kwankwasa an buɗe gidan ya caka masa a kirjinsa. An kashe shi. Ya kashe wanda ya zo ya buɗe ƙofar. An kashe likita, an kashe waye, an kashe waye, duk sharrin ƙwaya. Kuma an yadda cewa kanan nan ita ce umul aba'isa, ita ce kanwa uwar gami a harkar kwayan nan. Allah ka shaida, na miƙe a majalisa, na yi ƙalubale ga gwamnati, na yi ƙalubale ga 'yan ƙasa, na faɗi matsayina akan harkar kwayan nan da muryarku cewa gwamnati ta shigo A ƙaramar hukuma, gwamnati ta shigo a jiha, gwamnati ta shigo a tarayya. Ba za a bar NDLEA kawai ba, a zo a yi maganin harkar ƙwayan nan. In ba haka ba, wallahi duk wanda yake yawo ya haska, nan da wani lokaci kana cikin bala'i. Ba mu yi wannan ƙudurin ba? Shin wannan ba abin ba progressive me muka ɗauki alkawari a tsakaninmu da al'umma? Ina so ku sani cewa har yanzu a wancan fa sai da mu na yi ƙudurin da aka kawo duk jami'an tsaron Najeriya aka gabatar da su a majalisa, muka shiga ini aka yi ana tattaunawa akan yadda za a samu warwarewar matsalolin tsaron nan. Duk lokacin da wani zai zo ya ma surutu, duk wanda zaka ji shi ya shigo yana surutu yana kare mai gidansa, tsakaninsa da Allah mai gidanka me yake yi akan yayi magani? Mu gashi mun fito, a je a tambayi daga tan mutum da ba su 'yan siyasa ba ne, a tambayi mazauna gurin a ji me muka yi. Ko kwanan nan da wani abokin mu Ɗahiru ɗan Kirunan Kwanar Ɗan Gora, wani mutum da aka kama, ka je ka ji irin yanda aka matsa wani alhaji a Kwanar Ɗan Gora, yanda aka yi ta bala'i sai an ba da kuɗi. Ga wanda ɗan Fulanin da aka kama kwanan nan a Ɗan Gora, wanda ya tafi can ya je ya dawo, record da muke da shi na bandit ɗin nan a Kano South, muka ringa bi tsakanin ofishin Chief of Defense Staff na sojoji, ofishin 'yan sanda na nan, ofishin Malam Nuhu Ribadu akan Kano South. Wallahi idan muka fito da ƙididdigar, gashi nan sanda na fito na zo na buɗe fom ɗina wayata na nuna musu kyasa-kyasan da aka ringa samu akan bodojinmu. Billahi azimu ya gaya min ya fi kwana nawa baya iya yin bacci. Ko Doguwa da Tudun Wada, Mujahid ko JTF ɗin Tudun Wada ran nan ba sun ga ma suna cewa mu suka zo mun sa an zo an kawo su ba. Akwai abubuwa da yawa. Yanzu misali, na ga wani yaro ma ya yi rubutu wanda ya kamata a bashi amsa don yana da haƙƙi, cewa me muka yi a Rano. Ko ba komai an yi abandoning ɗin stadium ɗin nan, wajen miliyan 100 nawa muka je muka sa a je a mai da ita ta koma inda take. Duk rigimar da muke yi, ina ganin wasu ƙananan hukumomin suna suka. Dan me maganar mu a Polytechnic da Federal Medical Center duk suka tsaya a Rano? Ina jin Rano sun samu kyakkyawan wakili. Shekara 5 kawai, watan shekarar su ta huɗu da ije yi wa'annan kudure-kudurren guda biyu, a yi Federal Medical Center, a yi musu Polytechnic. Ya kasa samun wanda zai kama masa a majalisar dattijai har sai da na shigo. Ina shigowa na karɓa, muka ci gaba, muka gama. Yau Polytechnic ɗin nan, Allah subhanahu wataala, ba jihar da za a haɗa Polytechnic guda biyu. Amma a tattaunawa da muka yi da shugaban ƙasa, ya ce to shikenan, tunda mun damu sai an mana, mun ce a rufe yankin waccan ta Kabo a mai da ita Federal University of Technology, mu tamu a zo a yi Federal Polytechnic a Rano, a ɗauko tana dawo da ita a zo a yi ta a Rano. Ba wanda ya isa ya ce wai wannan ba da gudunmuwa ta wannan abin aka zo aka yi shi ba. Bin ɗinmu ne. Sanda ake yi kuma an ji magana da na faɗa. Sanda shugaban ƙasa yi, na miƙe a cikin majalisa na kuma yabi shugaban ƙasa. Haka ne ko ba haka ba ne? Mun masa godiya. Jihohin da ba su da Federal Medical Center, dukkanin ku ƴan boko ne ku. Ku je ku yi Google ku gani, a jihohin Najeriya 36 da Abuja, bai fi jiha biyar ba wacce ba ta da Federal Medical Center. Kano muna ciki. Amma shiga ta majalisar nan da wancan dokar da Kabiru yayyo na kama masa, yau bill ɗinmu na Federal Medical Center ɗin nan kusan is ready. Cikin yardar Ubangiji, daga nan zuwa ƙarshen shekarar nan za mu sake samun asibiti kanin Aminu Kano Teaching Hospital. Idan magana ɗaukar aiki kake yi, in Allah ya sa aka zo aka samu wannan Federal Medical, ai Federal Polytechnic nan da Federal Medical Center. Akwai kudure-kudure da yawa a gabana, amma saboda lokaci da yanda abubuwa suka kasance, ba mu da lokacin da zamu. Kawai na bari ne kowa ya je shi, na haska je shi dan na yi refreshing memory ɗinmu. Ku sani cewa Wai shin zama muka yi, ko kuma inda a ce yanda muka yi ɗin nan haka aka zo aka yi, da yanzu nan me muke ciki a Kano South? Ok, to bari in koma ɓangare na biyu. Wannan duk a lawmaking da oversight muka yi shi. To gashi ya tuno min ma creation of the state. Haka kawai wani ka kalli shi kamar wato, wallahi sai na sake yi wa babana addu'a da wasu malamanmu da suka kai ni makaranta kafin mu shiga duniya. Mai ta'alimi, duk kun san ta'alimi, wannan littafin yake cewa, misali ya bayar, ya ce wai ka wayi gari an takuna fasihan mutafanninin, wai ka zama babban malami wanda kai nisa a fanne-fanne daban-daban. Ya ce wannan hauka ne da naɗe-naɗe, domin ya ce shi hauka fanni-fanni ne. Kun gane ko? Wallahi ka ga mutum a riga kamar mai hankali, amma wallahi tallahi da za a matsa a ce da wanda zai zama ɗan social media, da wanda zai zama shugaban jam'iyya, da wanda zai zama sanata, da wanda zai zama gwamna ko ɗan majalisa ko wani matsayi, sai ya je cikakken asibiti an kwatanta kwakwalwarsa, wallahi za ku ga da yawa mahaukata ne a riga. Idan ba mahaukaci ba, dabba da kiki, waye za a ce wai za a yi ƙara state a Kano har ya ringa ganin laifinmu? Wai har laifi muke da shi? Ni a cikin wannan majalisar, a baka aiki guda biyu, an bawa na Gombe shi ma aiki guda biyu da ke da local government guda biyu. Kwanan nan primary health care, a kwamitinmu na primary health care, ayyuka guda biyu da kayan asibiti wanda ya doshi miliyan 250, da kuma zuwa za su yi medical outreach. Kowanne sanata a cikinmu, mu 30 'yan kwamitin, sai aka ba shi biyu. Ina ji ina gani, ina ji ina gani. Ɗaya local government ɗinsa guda uku ce. Saboda haka kawai local government biyu sun amfana. To wanda yake da local government biyu fa a cikin mu sanata, in ya samu wannan ya kai can ɗaya ya ɗaya ya yi kabarin. Amma mu namu mun ce local government ɗaya je a yi medical outreach ɗin. Gilasai na mutum 200 a duba musu idansu. Don Allah, mu muna bawa mutane gudunmuwa, suna zuwa a nemi musu aikin ido, nawa muke bayarwa? Kunne ga PA Umar, kwanan nan mun je ai an yi aikin kunne ɗin ƙungiyar likitoci musulmi. Za a duba masu ƙaba, za a yi me, za a yi me, sama da mutum 500 zuwa 1000 za a yi wa aiki. Muka ce shi a je a kai shi Gaya. To inda Allah ya rufa mana asiri, duk Gaya kowa garau yake, ba wanda yake da matsala. Saboda haka shugaban karamar hukumar ya roƙe mu cewa mu kai shi wani wajen. Saboda haka yanzu mun je mun haɗa Tudun Wada, Hayi, Kibiya, Garko, mun je mun haɗa a ce a yi musu a wani asibiti a Garko. Kana ji ko? To a cikin wannan mai local government biyu, mu jibi namu yanda muka yanke. Local government 16 jira suke yi. Ka zo ka local government biyu kawai muka zo muka biyawa. Da aka tashi fitowa da waɗanda suke neman jiha, ba a fito da ta gaba. Idan shirme ne a dimokuraɗiyya, ba za ka ce shirme ake yi ba, haka za ka bi shi, baka san me zai zo ya tabbata ba. Yanzu Jigawa, ku je Jigawa ku gani, da ƙaramar hukumar da duk babban garin da ke Jigawa zuwa hedikatar ƙaramar hukuma ba wanda ba shi da kwalta, ba inda ba street light. Chairman ɗin local government ɗaya a Al-Istiqama University yana da ɗalibi kusan guda 50 ko 100. Amma mu wai mun zo mun ce wai muna son jiha. Jiha fa, haba, duk gwagwarmayar da aka yi a nan fa aka yi Adamu Gaya a Kano ɗin. Yan gwagwarmaya ko ba na aka yi ba?
Ba na kai Musa Magamu ba? Ba na kai Alhaji Muhammad Abubakar mu ba? Manya-manyan ƴan gwagwarmaya a wannan zone ɗin, amma yanzu mun zo mun ce muna son yancin, wai wannan ma baka isa ka ce kana son yancin ka ba, ka yi wa wasu laifi. Kuma da muka ce a yi ɗin nan fa, yadda kwata ma muka ce a je a kai ta Rano. A gurguje a gurguje, in ka kalli wannan, ɗauki harkar ilimi. Bayan wannan makarantar da muka ce a je a yi, ba da ku ne kuka je kuka tattaro mana ɗalibanmu wanda suke makarantun lafiya yanzu nan su 140 ba? Jiya ake tuna min cewa saboda ana hutu ba biya yaran nan 10,000 10,000 su ba. Na san ɗaya. Ina wanda a cikin nan suka je suka yi ayyuka, suka dawo mana da rahoto cewa a asibitocinmu a Kano ta Kudu gaba ɗaya ba mu da nursing guda 200. Yanzu mu za mu ƙara nursing sama da guda 60 a cikin tenure ɗaya. Mutum 140 fa. A gurguje a gurguje, a cikin wannan harkar education ɗin, ba mu ɗauko mutum 160 wanda suna KUT da science suke kalla ba. Binciken da muka je muka yi, wanda muka gabatar da mai girma gwamna, mai girma gwamna ya karɓa ya yi godiya, ya nuna makarantu sai da muka lissafa 2 bisa 3 babu malaman science. Ku duk ba dan kun je makaranta ba ne yasa kuke rubutu da karatu? An taɓa yin haka a Kano ta Kudu? A cikin scholarship ɗin yanzu muna da mutum sama da guda 600, a gaban ku nake faɗa da sunayensu, mun ba su lambobi, mun yi matriculation bara, bana ma za mu ƙara yi. Inda wanda zai zo ya ce ƙarya muke, a shirye muke, zo ya ce ƙarya ne. Tun da aka yi Kano ta Kudu, a gaya mana wanda ya ɗiba mana ɗalibai kai tsaye under one scheme sama da mutum 650 suna ƙarƙashin tsarin, suna karatu, daga masu masters ko digiri na ɗaya ko kuma NCE ko suke certificate a ɓangarori daban-daban, kuma muke iya ba su 10,000 10,000, wasu muke iya biya musu tuition fee ɗinsu duk wata. Inda an ci gaba da yin wannan abin daga dimokuraɗiyyar mu zuwa yanzu, duk asibitocin mu za ka je ka gan shi. A gaban ku muka zo muka ba da gadaje guda 1000, gwamna ya karɓa ya miƙa wa ƙananan hukumomi, ya miƙa wa kwamishinan lafiya. Kwamishinan lafiya ya aiko mana da takarda ta godiya. Muka ba da katifa a take guda 500. Ku kuka kawo mana rahoto na irin katifu, har tsutsotsi ne a cikin katifa. Ba kuka kawo mana rahoto na makarantunmu kusan guda 17 zuwa 20 wanda suka lalace. Allah cikin ikonsa mun fara gyara makarantar Ƙaraye Technical, haka ne ko ba haka ba ne? Mun gyara makarantar Doguwa ta Qur'ani, haka ne ko ba haka ba ne? Muna yin gyaran Tudun Wada Government College, haka ne ko ba haka ba ne? Mun sa biliyan 1 da miliyan 500 a Garko Science, haka ne ko ba haka ba ne? Maitama Sule mun sa biliyan 1 ta ɗaya kenan da miliyan 500, ana aiki yanzu, haka ne ko ba haka ba ne? Mun ba da abin zama a Kano ta Kudu guda 3,500 na kusa da yara sama da 10,000, haka ne ko ba haka ba ne? Mun ba da tebura na staff room da kayayyakin rubutu da na koyarwa da me duk mun bayar a Kano ta Kudu, haka ne ko ba haka ba ne? Mun yi block block a Kano ta Kudu, haka ne ko ba haka ba ne? Duk wayannan abubuwan a fili suke. A zo a nuna mana wanda suka yi haka da, ko kuma a gaya mana a ƙaramar hukumar abin da aka mora sama da wannan. A gurguje a gurguje, idan ka ɗauko sauran ayyuka ɗaiɗaiku ɗaiɗaiku da muke yi, yanzu asibitin da muka je muka yi, in dai ba a ran da Kabiru ya yi guda uku ba, a gaya mana asibiti, in dai ba manyan asibitoci a Kano ta Kudu ba, wannan asibitin ne ya yi nazarewa? Duk wanda yake so gobe ya je ya gan mu, za mu ba da kaya sama da na naira miliyan 250 a asibitoci guda uku na asibiti. Wannan duk ba nasarori muka samu ba? Abubuwa da yawa da muka taimaka, abin ma da ba a cikin bajet ba mun ɗauka mun bayar don a je a yi gyara a makarantu ko kuma sauran tsangayoyi wanda ba zan iya tunawa da kaina ba, amma major ɗin na faɗa, sauran kowa ya je shi ya faɗa. Saboda kai da kake da wannan, me za ka zo ka kama suka? Wai wani ya kai ka je ka kama zagi, yana yin zagi ka ce ga abin da muka yi, kai me kuka yi? Duk wannan ƙididdigar ga ta nan a hannun jagororinmu. Kuma duk abin da muka sa a cikin bajar, ka je ka ɗauki bajar, duk ɗan boko ne ku, ku je ku google ku sa Kano South Senatorial District, duk abin da muka sa zai fito. Ko ka je ka je EFCC, ko ka je ICPC, ko duk inda za ka je ka je duk bajet ɗin Najeriya, ka je ka duba inda ka ga Kano South Senatorial District aikin mu ne, ni ne na sa. Ba wai a ɓoye ba, ba alƙawarin da muka yi kenan ba. Zan a ƙarshe an ta yi magana cewa akwai maganganun a wai a shugaban ƙasa ya ba mu approval, an yi me, an yi me. Kullum zuciyar mutum, idza sa'at fi'lur rajulu sa'at zununahu. Duk da aikin mutum ya ɓaci ko ɓataccen aiki yake baya kallowa alkhairi. Da shugaban ƙasa ya ba da approval a je a duba ecology problem ɗinmu, a duba harkar irrigation. Bari na faɗi wasu daga cikin abubuwan da aka yi a phase 1 and phase 2 ko yanzu ake yi, wanda yake so ya musa mana ya je ya musa. Platan kan iyaka ba je za a fara erosion control ɗinku ba. Tsakaninka da Allah barazana ce ga rayuwar mutane wannan erosion ɗin na cikin platan ko ba barazana ba ne? A rogo ɗaya gadar fa a cikin Ƙaraye ba a je daidai ba fara wannan drainage ɗin a yi harkar erosion ɗin nan. Iru a miliyan 590 aka bayar a je a yi wannan. Farkon zuwan mu Kiru, wanda duk ya bi mu wannan yaƙin neman zaɓen, da daddare suka riƙe hannunmu suka ce dole sai mun je mun gani. Yanzu an samo ƙofar da za a je a yi musu wannan maganin abin miliyan 590, saboda kawai sunan uwa ta asara sai mu bari ba a yi musu ba. In sake komawa garin su sake riƙe hannun zai ce ga inda ka yi ɗin nan baka zo ka yi ba. Mutane su ci gaba da zama cikin masifa, mutanen ma ana su sakewa. Bebe Gambo, yanzu mutanen mu suka ringa yi akan wannan gadar da aka je za a yi ta a cikin garin Bebeji. Mamakin da suka yi kawai rana guda suka ga injiniyoyi sun je. Ranar kibiyar bunku da duk ba gashi nan ba. Ta kai cikin garuruwa ba a yi. Katako ana yin aikin ko ba a yi? Cikin Takai ana yi ko ba a yi? Ɗingen Madigatu ko ba ana yi ko ba a yi? Duk wayannan abubuwan ba a yi. Wudil a tsaya, Wudil ana yi ko ba a yi? Duk a cikin irin wayannan kuɗaɗen. Kuma za mu karɓi local government guda ɗaya a nan gurin yanzu, wanda wancan satin idan muka zo za mu je mu ƙaddamar da tuƙa-tuƙa, wannan tuƙa-tuƙar da ake yin ɗaya biyu, za mu je mu ƙaddamar da guda 350 cikin wannan satin mai zuwa. Duk local government, duk mazaɓar mu 171 tana da tuƙa-tuƙa guda biyu. Ku ne za ku yi compiling gurin da za a je a kai su, a gaya mana wanda ya taɓa ba mu wannan intervention. Ok, to mu bar wannan. Mega empowerment ɗinmu, in an zo ana empowerment, ana yi, ana yi, ana yi, ana yi. Yau mu empowerment ɗin da muka je muke yi, haka rijiyar da ake yi a Tudun Wada, ba ku turo min irin rijiyoyin da aka je a yi ba. Post na farko 190 da nawa suka baku? Kuka ce sun dawo da ita 180, kuna da rigima sai an ƙara muku. Kai Aminu, ba haka ka tuno min ba, sai an ƙara muku 12, to an ƙara 120 ma ƙarewarta. Mutane da suke gona, mutane da suke gona yau an je ana haƙa musu tubewell da za su ba da kuɗi 150,000 zuwa 200,000 a haƙa musu, a ba kuma mutum inji. Aƙalla package ɗin ya kai 400,000, mutum 5,000 a Kano South za mu yi wa wannan don noman raninsu. Jiyan nan na gaya wa baban Tatu, wakilai sun zo daga Abuja, Ba su nemi wakilanmu ba, suka je su suka fada hannun wani, ya je ringa yawo da su a gonakin mutane yana karɓar 15,000 biyar. Na ce baban tati, yau kafin ka to ka je ka tabbatar da 'yan sanda sun kamo mana shi. Ana wajen 'yan sanda yanzu an kama su. Talaka yana ƙoƙari ya bada naira 5,000 a 15,000 a je a haƙa masa. Kai ayo, baka bugo min cewa saboda ka san yadda muke, baka ce min ga mutane sun zo suna baka kaji da jin daɗin abin da aka yi musu ba, na ce ka karɓa. Da yawa ba. Haka aka yi ko ba haka aka yi ba? Kowa yana munna. Wai wannan abin zai ka samu wani mara kunya gani yake yi wai wannan abin ba ci gaba bane. Mutum 5,000 a can ruwa ɗaya lokaci guda a haka musu rijiya, a ba su injin noman rani a duk ƙananan hukumomin mu, ƙaramar hukuma wajen guda 10 yanzu an kusa gama ayyukan nan. Saboda kawai talaka za a yi wa wanda yake ini a gona, yau wani mutum ya je gani yake yi wannan ba riba ba ce. Yanzu ayo Aminu, waɗanda aka je aka yi nasu, wanda aka yi a ƙananan hukumominsu, dan Allah dan annabiya suke ji a wajen waɗannan mutanen in sun je ana yi musu? Da yadda mutane suke jin daɗi, kuma kun gama rana ma sun je Rano an yi. To ga shi ta to ga Rano. Tsakani da Allah, wai saboda kawai mutanenmu a karkara suke yi, wanda wannan abin inda wasu ne za su yi, zuwa za a tara mutane a yi ta yin propaganda, aiki mutum zai samu naira 400,000 daga wannan da wanda ba mu sani ba, na da inda na bada sunan mutum ɗaya. Sani, ku ne kuke yi a Sumaila, ko a Sumaila ba mu ce a sa mutum ɗaya ba, kuma kada ku kuskura dan jam'iyya a je a cire wani. Gaya ba ku je ana yi ba. Idan an yi wannan abin, dan Allah dan annabi, wulakanci da kaskanci da cin mutuncin da muke haɗuwa da shi a kudancin ƙasar nan, idan noman ranunan namu ya miƙe, za mu ci gaba da yi? Kuma ka zo kana mana ƙarya wai mun je wajen Asiwaju, wajen Oduduwa muka je, ba wajen Asiwaju. A gaya musu wajen Oduduwa muka je, ba wajen Asiwaju ba. Kuma mun faɗa mun sake faɗa, mu a Kano ta Kudu, idan dai aka gama yi mana waɗannan abubuwan da aka ɗauko yi mana, mu alhamdulillah kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Shiga siyasa muka yi don mu amfani mutane. Kai Bala, ba sarki ka zama a garin ku ba da muka je muka yi waccan ma guda 100, ba wannan ba ma tukunna. Idan so kuke yi ku ringa karɓar kuɗi a hannun wayannan wanda ake haƙa rijiyoyin, da ba yanzu ma kun samu kuɗi ba. Amma muka ce a je a yi musu, da mu da ku mu mai da hankali. Me yasa ba za a taya ba? Tsakani da Allah, ka je ka kalli mutum yanda yake haƙa rijiya da kansa, ko yanda yana so ya yi noman da kansa, yana so ya yi, amma saboda bayan da zai iya yin haƙar rijiya ya haƙura, ya ɗauki matarsa da 'ya'yansa sun tafi Osun ko Oyo ko Kwara noman rani, daga baya a dawo muku da gawarsa. Haba dan Allah. Kuma duk sai ku yi shiru kawai. Wasu fa wanda in ka tambaye su ba san ma yawan mazaɓin local government ba, ba san akwatunan ka ba, ba san amfanin noman ranin nan ba. Mu mutanenmu da suke so ka taimake su, za ka gane yawon kama a cikinsu da wanda ma zai zo ya ce ka bashi naira 10. Abin da ake so gwamnati ta yi wa mutane irin wannan abin. Idan muka sake dawowa wata tenuwa, muka Allah ya sa za mu dawo, muka dawo, aka zo aka sake yin na mutum 5,000, ko muka yi na mutum 10, ko kuma yanzu mun ga yadda wannan ya yi a 2026, mu ce za mu sake yin rijiya guda 5,000, mu zo da tsari kwakwara, mu shigo da mutanenmu, ba ma irin wannan da muka ta shan wahala ba. A zo a yi ƙaramin amfani mutanenmu za su yi. To yau ina wani ƙofa a nan gurin, ina Bullet, ina Sagiru, duk wanda yake so ya bincika yanzu ya je shi tiga, Yau za a yi handing over, Awwalu zai sa, barista zai sa hannu a madadinmu a ba da site na duk inda za a yi ayyukan nan. Wannan satin suke so su fara kawowa hire machines ɗinsu. Ƙaraye ranar Litinin za a je. Gobe za a je Kafin Ciri a yi handing over a ba mu site. Ga yadda mutane suke munna. Mutanen Garko, mutum nawa ne a cikin ku yanzu a Oyo da Osun da Kwara suka tafi aikin noman rani saboda ba a gyara wannan dam ɗin ba? To dan mutum ya zo yana surutu kawai saboda ana bashi kuɗin data ko kuma yana zuwa gidan rediyo, sai ya baka tsoro? Anya, mu fa yan gwagwarmaya ne. Kusan da sanda muna matasan nan muna tsalle muna bara'ana min kulli fajirin walau kana aliman walau kana yadinuka. Muna cewa mun yi wa kowanne irin shege bara'a. Walau kana alimin, muka dinga ko da malami ne. Walau kana fi yadihi nuhda, ko da bindiga ce a hannunsa. Mu fa yan gwagwarmaya ne ta addini ba. Mu da muna tsalle muna wa minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu akhirah. Muna yi mutane suna amfana. Kai da so kake yi kada mutane su amfana, ka ce za ka kautar da mu duk tsoronka. Gashi na zo na faɗa a gaban mutane, a gaban ku nake wannan maganganun. Yau ɗin nan ka je kai ka za ka ga ana yi. Da an tashi Audu Bako shi ya mana, da an miƙe daga wannan lokacin, duk wulakancin da muke haɗuwa da shi za mu ci gaba da haɗuwa da wannan wulakanci. Kawai ya an mai da mu kudawa, mu ba mu isa mu ji daɗin gwamnati ba. Mu ne na biyu, ta ko ina an rufe mu. An rufe mu, muka bullo ta wani wajen. Mun zo kuma mutane sun fara sanin amfani, kuma gobe ya ce wa ya haba da Allah, haba, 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 haba da Allah. A daban muke wannan. Ba wanda ya isa ya hana mu wannan. Muna da abubuwa da yawa da za mu faɗa, amma ba zan faɗa ba, zan ba da misali local government biyu kawai. Sai in zauna daga baya in ɗan karɓi tambayoyi akan yadda wayannan abubuwan suke tafiya. Kuma ina so ku sani, mu duk wanda ya taho da alkhairi za mu taimake shi ya je da alkhairi ɗin. Kwanan nan ne ta aikawa mai girma gwamna takardu a ba mu dama a 2025 wannan kasafin kuɗin da za mu aiwatar, muna neman ɓatar da sama da biliyan 3 na gyaran asibitoci, sama da biliyan 3 a gyaran makarantu. Akwai ƙaramar hukumar da babu babur ɗinmu guda 20 a wannan yankin indan amfani kan jam'iyya ne? Ko motocin da muka bayar? Duk wannan ba yi aka yi don al'umma ba? Wanda suke sukan namu ko wanda suke magana, in ka tambaye su a wannan ƙaramar hukumar, wai in banda kayan empowerment ɗin nan na kawo a nan muka ringa raba shi. In ka tambaye su tsakaninsu da Allah me ya shigo kamar namun, sai ka ga babu. Sama da babura fa 500 da wani abu muka bayar. Tsakani da Allah, daga shigo wannan tamu, kuma Bebeji ka zo mana da ƙididdiga da shekara 16 babur nawa aka bayar. Wannan ma ba sai an zo zaɓe ba, tun shekara 2 yanzu muke cewa mun yi wannan, mun yi wannan, mun yi wannan. Yanzu bari in ba da local government guda biyu in zauna, zan bari mutum biyar su zauna, ba wai magana wacce daɗinta kawai zan ji ba, critical magana wadda za ta yi addressing in challenge ɗinmu. Na tabbatar wannan tattaunawar interactive session ɗin da muka yi ya sake zaburarwa da ba wasu ƙara ƙwarin gwiwa na abin da muka sa a gaba. Wanda duk ya ba da lokacinsa aka zo aka yi wannan, yanzu ya sani cewa alhamdulillah. Babu wani wanda zai ce ba mu taɓa wajen inda yake ba. Wataƙila wannan local government ɗin ta fi wannan samu, gaskiya ne, kalli hannunka. Kuma Allah subhanahu wataala ya ce, "Nahnu qasamna ma'ishatahum bainahum." Mu ne muke raba arziki tsakaninku. Kuma shi arzikin wa ma yunazzalu illa bi qadarin ma'lumin, da sananne ne. Yau wannan ya samu, gobe ya samu.
Sharrin ana yi ko ba a yi? Wannan shine abin da muka fi magana a kansa. Ina ne ba mu shiga ba? Lokacin da muka hau jirgi za mu je mu ko Cote d'Ivoire, Cote d'Ivoire ne, Ghana, Chelsea, coordinator mu na Rano yake cewa ranka ya daɗe, ka gani ba taɓa hawa jirgi ba sai dalilin waraka. Yau har ya tafi wata ƙasa, ya je a cikin tawagar kula da harkokin ƙwallon mu. Mutum nawa ne kace kai Sani ba kai aka je Sani ka tabo. Da yawa ga su Nura, da yawa mutanen mu da dalilin wannan abin da suka ringa participating a cikin abubuwan da ba su san za su participating ba. Yau ɗin nan waɗanda aka ba wa offer a National Assembly a matsayin su na staff ɗinmu a Kano ta Kudu, mu mutanenmu da muke wannan kaiwa da kawowar, banda ma mutum biyar ɗina, mun sa mutane a yanzu ma muna da ƙarin mutum a biyu da muka sake ƙarawa wanda za mu karɓo takardar su wannan satin, wajen mutum 10 ne. Da duk ina wa'annan ɗin, duk ta inda ka bullo za mu baka amsa. Kuma wannan ma fa duk da sai da muka yi shekara ɗaya da rabi a adawa muke, shekara wata shidan nan ne muka fara shiga cikin mainstream. Mu ba wasu muke mu je Abuja mu dawo muna sallar labi ba. Ai kun san wannan ai ta ƙarya, ai shugaban ƙasa ne ba ɗan jam'iyyar mu ba, shi yasa ba a yi mana. Da wanda zai karɓi wannan excuse ɗin. Mun ce za mu yi harkar ruwa, mun ce za mu yi harkar noma, ba ruwan mutane abin da suka zuba ido su gani a ƙasa. Idan muka zo rana guda muka kaddamar da inda za mu je mu haƙa rijiyoyi kowace local gamban, yanzu kaman Iru da Ƙara da Bebeji, su wajen guda 30-30 za su samu, kamar yadda Albasu za ta samu guda 20. A gaya mana wanda suka taɓa zuwa aka je aka yi wannan abin. To ƙiyayyarsu da Kano ta Kudu, sun ga mun yunƙuro, mutane suna ta amfana, abubuwa suna ta zagayawa, shine duk fitina sai an haɗa mutane da ita. Kun ce ba za ku ba mu wannan ba, kun riƙe. Kun ce ba za ku ba mu wannan ba, kun riƙe. Duk mun bar ku, ku je ku riƙe. Mun zo, ku kun zo kun zaɓa wanda kuke so. Wai sai dai kawai in zama ni ma ɗan amshin shata, duk abin da ya ce in ce haka nan ne. Duk abin da aka ce in ce haka nan ne ma fa nan ne. Amshin shata. Kun san shata ne yana yin wannan waƙar yana zagin ɗaya daga cikin yan amshi, yana cewa ke kan baki sa'ar ɗan goyo ba, shi kuma yana cewa ɗan goyo ba, shi kuma yana cewa haka nan ne ba ma kare eh wannan ma. Haba haba da Allah. Ko kuma yana yi yana Allah Allah ya Allah, shi yana tabbata abin da yake so na ƙarya da gaskiya, su kuma kawai suna zaune. Kun gane ko? Kawai shi ne abin da yake cewa duk maganar da ya ga dama ta rashin daɗi zai faɗa, su kuma suna Allah Allah ya Allah. Haba, ni har yanzu alaji ran da zan je kiyama a tashe na riƙe na ɗaga ni a tambaye ni, Sanata Kawu, kai kana cikin sanatoci daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza, kana da ƙofa ka yi wa gwamnatin tarayya magana, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, ka ƙi ka yi saboda bambancin ABCD. To ku mutanen Kano ta Kudu, haza Suleimani ibn Abdurrahman ibn Kawu ko Alkawu Alkanawi Asumani an Najeri man wa alai haqqun falyati ila haqqihi. Wannan ranar yau mai turu mar'u min akihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani ya kullu mar'in yau mai shane shi yana ta tasa, ni ma ina ta tawa. In Allah ya da ran da zan gama wannan, zan tsaya a gaban mutane a Kano ta Kudu in ce Allah ka shaida na ɗau alƙawari kaza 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 kaza. Allah ka san na yi ƙoƙari iya kayan da zan iya yin ƙoƙari. Allah ba wanda zai iya gama matsaloli, amma Allah ka zama shaida, mutanen kirki ku zama shaida, domin Allah kai ne kace manzanka ya ce qul imalu Fasayarallahu amalakum. Ku ne ku je ku yi aiki, ba ruwanka. Dukkanin wanda yake suka zaka gaba mu yake suka ba. A gurguje a gurguje zan yi Garko da Ajingi, sai a je a yi sallah. Nasarorin da muka samu a Garko da Ajingi, gada nawa muka gina? Har gada guda nawa muka gina a Garko? Ga 'yan Garko a nan wani guda uku. Shekara nawa ana so a zo a gina wannan gada? Daga rushewar gurin mutum nawa ne suka mutu a wannan wurin? 'Yan kaɗan kibiyar da suke biyowa wajen su tafi kasuwar Garki, da 'yan rana da suke biyowa su tafi kasuwar Garki, da 'yan Tudun Wada lokal gamman da suke biyowa su tafi kasuwar Garki ta wannan gadar. Muna zuwa yanzu abin ya zama tarihi ko da zau gada uku muka yi an yaɗa da su ba. Asibitin dan ba mu je mun yi renovation ɗinsa, mun yi upgrade ɗinsa, mun gyara shi ba. Gobe za mu ba da gadaje irin na Aminu Kano Teaching Hospital da kayayyaki da komai da komai kaf a asibitocin. Gobe za mu je mu ba da shi. Mun yi gobe da kayan suna da ba sa da. A sayawa makarantar Gwani Yahuza gari a ban sai fili ba na makaranta a garin Ɗari, gina makarantar Islamiyya a garin Ɓaure. Wannan garin Ɓaure duk wanda yake magana wai musuluntar da mutane, ana fitina, ana ne ana ne, ka je gurin, ka je ka tambaya kan shi, ka je ka ga ginin ƙasa ne kafin shigowar mu. Yanzu ginin da muke yi a gurin, medical outreach ɗinmu da za mu yi wanda ba za a yi a gaya ba, gurin aka ɗauka aka je a kawo shi. Kuɗin kayan medical outreach ɗin namu ya fi na miliyan 250. Aikin sabunta makarantar Islamiyya a yi kimiyya da fasaha wacce ake yi a Garko a biliyan 1 da miliyan 500. Ana yi ko ba a yi? Ɗaukar nauyin karatun ɗalibai na lafiya da waɗanda suke karatun education da wanda suke lafiya da wanda suke a istikama a Garko local government, akalla muna da ɗalibi 40 a cikin wannan tsarin namu. Asibitin cikin a masallacin cikin garin Garko, ba har gurin na je muka ɗauki gudunmawa ta naira miliyan 5 muka bayar da gyara shi ba. Mutanen da muka dinga ɗauka a Garko muna kai su asibitoci ba. Baburanmu nawa ne a cikin garin Garko? A Garko local government babur ɗinmu nawa ne? Motocinmu nawa ne a Garko local government? Gudunmawar da muka babbayar a Garko, me abin da ba mu ba? Ba ma a zancen wai keken ɗinki, limamai mun ba su babura, ko kuma wannan aikin na injin ban ruwa da za a je a yi ko ake yi guda 300, ko kuma wannan tuka-tukar, ko kuma hasken wutar lantarki da muka sa a kwanar Garko, guda nawa muka sa fol ɗin wuta. Yau da gobe na mutane da muke ba wa gudunmawa fa. Wayannan abubuwan zan ƙara iya gaya muku sama da guda 10 a Garko local government. Gashi a gaban mutane muke yi. Ajin local government, ajin local government, ina na su ba ni na ajin, ba ni kawai da ko takardar ka ba ni kawai. To kun ga shi Nasir da yake ya fi zamewa organize, kun ga inda yana san su wayannan sun kasa, Garko ma sun kasa fitowa da yawa, ma ni nake ta yi da ka. Kun san in maye ya ci ya manta. Idan su sun manta abin da aka yi, ni ba zan manta abin da na yi ba. Yana kaina. A Ajingi ina so ku saurara ku ja Ajingi. Mun yi bohol a mazaɓar Ajingi da Kunkurawa. Mun gina masallaci ko muna gina masallaci yanzu haka a Toranke. Wannan ba a constituency project ko ba a komai ba ma, miliyan 3,500,000. Rijiyoyin noman rani a Ajingi muka je muka kaddamar da injinan ban ruwa guda 100, muka je muka ba wa mutane a Ajingi local government. Gadajen asibiti da katifu wanda mun bayar a Garkon, ita ma wannan local government din mun bayar gadajen asibiti da katifu, mun bayar a Ajingi local government. Gyaran transformer a Ajingi miliyan 1,200,000. Street light da muka sa Injin ban ruwa wanda yanzu muka zo muka sake yi 107, da kuma wanda za a sake karawa ɗin guda 300. Babura, mota kurkura, keken ɗinki, samar da kujerun zama guda 250. Ɗaukar nauyin ɗalibai scholarship a makarantar lafiya Aminu Dabo da Ɗan Sharif, Rawafid da Tudun Wada. Ɗaukar nauyin ɗalibai a Iskama University wanda muka je muka kai su. Ɗaukar nauyin ɗalibai a KUT wanda masu sciences ɗin nan. Samar da kayan ofis ɗin principal sai da muka yi guda biyu. Kayan rubutu da karantarwa. Ɗaliban da suke karatu nawa muka biya musu kuɗaɗe? Mun ba wa wani matashi permanent offer a Federal Medical Center a Birnin Kudu. Mun samar wa wani a Nigerian Army. Ba a zancen shinkafa da muka zo muka ringa bayarwa da masara. Personal donation da muka ringa yi na kuɗi, wannan larura ta taso mu zo ne. Wannan ba duk bayan zaɓe zan iya lissafa muku daban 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 abubuwan duk da muka zo muka yi a ajinki. Saboda haka in ka tattara sai ka ga idan da a ce dukkanin baya daga 1999 haka ake yi, da yanzu ma muna da sauran matsaloli. Kowa zai je ya yi misali, ya yi jawabi na abubuwan da aka yi a ƙaramar hukumar tasa. Wanda yake so ya zo ya karyata, gashi a cikin mutane muke wannan magana. Na takaita abubuwa da yawa saboda rashin lokaci. Kuma na tabbatar muku, kamar yadda na gaya muku wancan satin, za mu zo mu kaddamar da tuka-tuka guda 350. Satin sama ma abin da muke so mu zo mu sake yin wani empowerment ɗin na kayan noma, ƙananan taraktoci da kayan irin huɗa ta hannu da kayan abubuwa na noma da wasu daga cikin babura da adaidaita sahu na ɗaukar kaya a gona da sauransu da ɗaya. Amma mutane da sun tashi iban zo duk abin da za su faɗa, ba wanda ya isa yanzu zai challenge ɗin mu akan aiki. Kuma duk abin da aka zaɓe mu a kansa shikenan. Ko ba komai mun yi ƙoƙari mun fitar da kai kunya. Ina ganin ya kamata a ce in dakata saboda lokaci, sai in ɗan ba da 'yan mintuna kaɗan. Yanzu 12:30, ɗaya daidai za mu tafi masallaci. Ɗaya daidai da abin da muke ɗaya daidai. Kuma na fi so ba sababbu ba, ba wanda kullum muna tare da su ba. Halin da ba zan baka ba, sakatare ba zan baka ba, kai bismillah, kai ba za a baka. A to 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 gashi nan, ko wannan satin an ɗaga, ko wannan satin wasu sun ce sun gaji da yin cocinsu, sun zo sun ɗaga, mun saye ta miliyan 4,500,000, mun bayar da kuɗin aje a yi islamiyya. Ga su nan, bismillah, idan bayar. Na sani, ina sani. A haba. Lafiya lafiya. Ya isa, ya isa, nan Allah ya isa.
Malam, barka ne. Ina gajiya? Lafiya kalau.
To i sauri.
Farko ina so da tunatar da mai girma sanato ga abubuwan da ake da samu da shi ake da mana challenge a kai tun kafin zaɓe. A kan alƙawarin da mai girma sanata ya dan fatari mutum da zai dinga yi na kamar tawon da abubuwan South. Akwai malamai, limamai da manya masu wani a kan su da za a Ana sauraron ra'ayyuka da abubuwa da suke buƙata.
Da Allah a saurara mana.
Na biyu kuma, kamar yadda ka faɗa, yi ka hannu da lokacin gama satin da wuce mun je tafi ne ina ake gina masallacin nan. Akwai wuri wanda ya yi da suke buƙatar gara. Mutanen tarbiyyar nan idan ruwa ya zo suna da manyan gonakan su, mafiya yawa suna a masallacin, sai dai su rasa haka su zama su. Da kuma sanata, muna roƙo a gare ka ka a duba waɗannan mutane domin shi ne wanda abin da suka fi gaya wani lokacin su salamu alaikum.
Kai, zan kore ku wallahi, zan kore shi wannan, zan kore shi wallahi, zan kore shi. A wannan ya yi tambaya cewa akwai alƙawari da muka yi muna yaƙin neman zaɓe na za mu yi town hall meeting wanda za mu haɗa kowa da kowa, amma ban yi ba. Gaskiya ne mun yi alƙawari kuma ban yi ba, kuma yanzu mun zo muna rabi. Wato akwai fitina ne. Da abin da za ka yi wanda fitina za ta biyo ciki bai kamata a ce a yi shi ba. Da Allah saurara.
Amma yanzu ina kallon babu fitinar. Lokacin da muka to wata 6 farko, muna ƙoƙarin yi, ana rigimar dala a saurara, ana rigimar shari'a. Mu muna kotu, gwamnatin Kano tana kotu. Saboda haka lokacin da muke ƙoƙarin yi, aka zo aka ce an ma ƙwace gwamnati, ba za mu iya zuwa mu haɗa mutane ba. An taho kashi na biyu, mun shirya muna tunanin za mu yi, kawai kwatsam aka ce an rushe masarautu a Kano. Masarautun nan sun shafi Kano ta Kudu guda uku. Aka zo aka samu saɓani a tsakaninmu, wanda a Kano ta Kudun akwai rigima a ƙasa, duk wanda yake bin abubuwa ya sani cewa muna ba da ƙofa fitina za ta biyo. Lokacin da jawabi ya fito cewa zan yi, ni na sani kuma Allah ya sani, jagorancinmu na baya na Kano baya goyon bayan wannan zauren Kano ta Kudu da zamu yi. Kuma wannan magana da nake faɗa, jagororin sun san, sun ja hankali na akan ba sa so a yi. Dole muka haƙura, domin kada a garin neman gira a rasa ido, muka yi haƙuri. Amma yanzu ina ganin muna da dama da za mu iya yin wannan zaura kai tsaye. Magana ta biyu, sai magana da ya yi a kan gada. Ba na so na yi alkawari, amma idan ƙofa ta samu, in Allah ya so ya yarda, sai a yi, amma ban yi alkawari ba. Sai baƙuwar fuska zan sa kai a bayan da kai Umar, kai tashi, kai da ka zo, zo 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 zo. Ai duk baƙuwar fuska zan sa, ba zan sa wanda ba wai yabo ko wani abu, kawai tafiya za ka yi na abin da zai amfana da mutane.
Salamu alaikum, sunana Musa da Karbiya. A ne kira da zan yi ga sanata shi ne da Allah ya ja hankalin mutanen mu dangane da ƴan rigingimun wannan jam'iyyar da muka shiga ta APC.
Baka faɗi suna daga inda kake ba.
Musa ɗan Arabiya ne.
Garko.
Eh, saboda haka ja hankalin mu dangane da kada rigingimu na fitar da ita garkaru a APC ya je ya shafi wannan harkar ta sanata. Mu tsaya mu zuba ido, duk abin da jam'iyya ta yi muna tare da shi. Saboda kaga mun muna da zaɓaɓɓen sanata, bai kamata a ce mun ɗauki sai gaskiya. Wannan abin.
To Garko, ina wani mai babban riga, zo kuma. A ban shi, ban shi, a ban shi, ban shi. Wannan na kirawo da wancan mai babban riga. Ka matsa da matsa da ita, matsa da ita, matsa da ka kalle su, ka kalle su.
Sunana Abba Ubala Barau.
Ka sa.
A ɗan kirike ka zo ka yi mana jaje a kawai tare da ɗan majalisar tarayyar.
Ka matsar da shi bakin ka.
Kuma an yi musu alƙawarin cewar za a duba, za a naɗa kwamiti wajen tallafa musu, saboda mu dai a yankin mu wannan shine wani ibtila'i da ba mu taɓa ganin kamar sa ba. An ce dai ana yi mana ƙorafi da tunanin cewar ko an hana ka ko kuma ka manta da su.
Ba a hana ni ba, ban kuma manta ba. Abin da muka yi a girin a wannan lokacin da shi ɗan majalisa shine ya ce zai haɗa, zai faɗa mana formula na abin da zai bayar wawar ta mu gudunmawa. Cikin yardar Ubangiji, na san yana nan yana ta consultation na abin da za a yi. Ana yi, in Allah ya ɗaya sanar da ni, cikin yardar Ubangiji za mu bayar da gudunmawa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. Assalamu alaikum.
Ka matsar da shi. Zo zo zo.
Daga ƙaramar hukumar Takai a zaɓar Fajewa. Roƙon da muke mai girma da shi Hanya daga Sumaila zuwa Fanali zuwa Fajewa zuwa Birnin Bako, duba ɗaya ne halin da Arzikin noma, amma wallahi mutanen Tudun Wada da shaida ne suna zuwa sayan shinkafa, sai dai a zuba a farakin shanu a kawo bakin hanya.
Ka matsar da shi baki. Ya yi ya yi ya yi.
Muna roƙon sanata.
To bari zan yi wa wancan gyara na farko wanda ya zo daga ruwa ɗin nan. Ya suna ka kace? Abba, Abba, na so a ce da za ka yi magana ka fara godiya akan gadar da muka je na gani bayan mun bar wurin a wannan shekara biyun, yana ɗaya daga cikin abin da ya dame ni. Bayan mun je mun ga gadar bara mun fice da Allah da masu bara, wani ɗan Fulani ko wani Fulatani ya taho.
Abin da ya faru kenan. Yau wannan abin ya zama tarihi. Gadan nan yau mun je mun yi ta. Abin da ya kamata a ce a share hanya ta linkin din zuwa Kaduna, mutanen yankin ga yadda suke yi. Wanda ya maganar gadar Falali, a hanyar Falali bajewa, in za ka iya bibiya ta, in za ka iya bibiya ta sama da shekara 10 na san wannan matsalar. Shi yasa na dage sai da aka yi gada wadda yanzu da yinta za a yi sai ta fi biliyan 20 wannan gadar. Aka gama, muka je na matsa ina SSA lokacin Buhari, aka ba da aikin hanyar. Kun san abin da ya janyo aikin nan ba a yi ba, yadda ba mu roƙa mamaya su maye ba. Shi yasa ake addu'a duk lokacin da za ka samu wanda zai maye bayan ka, to ka samu wanda zai zo ya rufa akan abin da ka yi. In Allah ya so ya da idan muka samu dama, yana cikin abin da nake so tabbas daga wannan aikin mun yi shi. Sauri sauri.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
A mai rais, kai ma kullum an san ka, kai ma kullum an san ka. Eh, matsa matsa. Ka gama.
To ranka ne gaba da
Ba mu san sunanka ba.
Sunan Shamsuddin da kada farko daga karamar hukumar Bunkure. Ranka ya daɗe, gaba da makarantar Federal College of Agriculture da ke Barko. Ranka ya daɗe, mutane suna ta yi mana korafi a kan cewa mai girma sanata a lokacin kamfen ya yi magana a kanta. To zuwa yanzu
A ƙarsa mana.
To zuwa yanzu kuma mutane kamar suna ganin babu wani.
Da na saurara, wannan maganar da ya faɗa tana da matuƙar muhimmanci. Na yi alƙawari, na faɗa, na jaddada ta. Amma abin da nake so abokina ka sani, ɗaya daga cikin sharuɗa da muka sa a kan maganar mu ta shiga APC, har da shugaban ƙasa ya ba da executive order a tashi wannan makaranta daga inda take. To ni ina son a wannan ka sa
Mana gada a gidan tsoro a bara bayan da tsofaffi guda uku. Kuma muna kira da kai kai mana makaranta a Jamani. Abinda kake nema Allah ya baka, duk mai maka bakin ciki Allah ya masa inda ruwa ruwa ba kawai jama'a.
A ina jama'a ne ya tashi? A ina wannan gadar take? A ina gadar take? To ba na so da ta yin alƙawura, ba na so da ta yin alƙawura barkatai. Amma dai maganar makaranta, saurara, maganar makaranta na ɗauka, amma ban yi alƙawarin gada ba. Insha Allah a cikin wannan kasafin kuɗin za ka gani makaranta a can maji insha Allah. A kai ma ba za ka ba mai rais. A wancan saboda za mu tafi masallaci. Eh.
Sunana ne da kuma daga a abin da nake so roƙi da girma sanata kuma yan ƙaramar hukumar muna da wata matsala ta yi ta ayyukan wanda yake muna da girma jagoran da ake yi mutane a nasaro, wanda yake yana yin ƙoƙarinsa, kuma shi ne wanda muke tallata ko mutanen wannan yanki na kuci da kuma suke tallata kamar ta shiga.
Ci gaba.
Saboda haka muna so ka zo ka bambanta ayyukanka wanda mutane za su iya bambancewa cewa iyaka haka ce, ƙuri'ar rayuwar mutum a ƙasa haka ce. To wannan mutanen mutane ne wayayyu wanda yake suna iya bambance ƙuri'a, ba wanda gwamnati ne yake ba. Alhamdulillah, abin da muke yana yi sosai. Kamar misali, ka ci gaba aiki muka da muka binciken a makarantu da asibitoci Daga ciki akwai makarantar ce da ni ya firamare, ginin kuma ya ɗauke.
Kasaba.
Akwai kuma masallaci babu haraba, akwai kuma islamiyya.
Dana ya isa, ya isa, ya isa, ya isa. A bari a tashi haka, a bari a je sallah. A kuna shi ko a ranar bidiya kun kure. Dana ku zuwa rana sako na nan. Ranar kibiya Bunkure. Dana ku saurara. Ina so jama'a su sani. A ni philosophy ina na rayuwa, duk lokacin da Allah subhanahu wataala ya haɗa ku da mutum aiki, to ka kusance shi su yi aikin tare.
Allah subhanahu wata'ala shi zai taimake mu. Ba wani bambanci da aikin da Kabiru ya je ya yi da wanda zan yi. Most of the ayyukan nan, musamman manyan, tare muka tafi muka je muka nemo su. Kamar yadda ya yi kudurinsa na makarantun nan da medical center, ba zai iya yiwuwa ba sai ya zo Senate. A Senate ne kuma na ɗauka nawa, ba zan iya yin nawa ba sai ya je House, shi kuma a House ya ɗauka. Ayyukan noman ranar nan da muka zo muna yi, tare muka je muka nemo su gaba ɗaya da Kabiru. Wajen gadoji da hanyoyi wanda za mu yi a ranar kibiyar Bunkure sun fi guda 10. Babu wani bambanci a tsakaninmu. Wani aikin nawa ne, wani aikin nasa ne, kowanne zan iya faɗa. Amma a buƙatar maje haji sallah, abin da muke so mutanen su samu waraka, kuma sun same ta. Da haka ina godiya a gare ku yan midiya. Wannan tattaunawa da muka yi, da abin da na manta da wanda za ku tuna, ina jin yanzu na sa ɗan ba da za ku je ku yi aiki, ku yi ƙoƙari a wajen yin aikin, wajen ganin an wayarwa da mutane kai. An gane? Saboda haka ina godiya. Taro da za mu yi na ƙarshe, in mun yi taro da shugabanni na APC, mun yi taro da 'yan kwamitin zartaswa na APC na ƙananan hukumomi, sanda zan sake ganin ku, ba ku kaɗai za a gan ku ba, zan gan ku ne tare da shugabanni, a tare da media na APC. Kuma a cikin ku 'yan media ɗin nan na ƙananan hukumomi, da ƙwaƙƙwaran, in na ce ƙwaƙƙwara, ku sake maimaitawa, ƙwaƙƙwaran albishir zuwa gare ku zuwa wani lokaci kuma in Allah ya so ya yarda za mu zauna mu ga suwaye waɗanda za mu ɗiba a cikinku a wannan empowerment da za a yi ɗan kwanakin nan, a sake taimaka musu. Iyaka ƙarfin abin da za mu yi amfani da shi, iyaka ƙarfin gudunmawar da mutum yake bayarwa a social media ɗin. Ba ruwana da cewa wani mai gidanka ne, ni ba zan sa a yi mun bincike na daban a fejikan suwaye suka fi ba da gudunmawa a ciki. In Allah ya so ya yarda za ku gani, za a zo kuma a yi tare da ku in Allah ya so ya yarda. Muna ƙara godiya. A ƙulu ƙauli haza, kafin a yi addu'a ina so kuma sai a kashe abubuwan magana.